Ad-dini aw ad-dunya wal ula wal akhirah. Mas'alar nan kai tsaye ya shafi addini ko ya shafi duniya ko al'amari ne wanda ya shafi rayuwa ta kusa ko gobe kiyama. Addinin Musulunci ya gama mana komai. Yan uwa masu albarka, walaysa minal ma'aquli abada, hankali ba zai taɓa ɗauka an yi bayyana dinin linnasi adabal khala, addinin Musulunci ya karantar da mu yanda za mu je banɗaki mu tsuguna mu biya bukatunmu a lokacin da bukatun ta taso mana, wa umurar tahara, duk wani abin da ya shafi tsarki, yanda za ka tsarkake kanka barin najasa, alnajasa wanda yake zahiri da ma'anawi, addinin Musulunci da ya yi bayani. Ba ma wannan ba, wa ahkamal at'imati wa adabash shurb, yanda zaka ci da yanda zaka sha, duk addini yayi bayani. Shin kana da tunanin hankali zai ɗauka addinin da ya yi maka bayanin yadda za ka yi ba haya, yadda za ka yi fitsari, yadda za ka yi tsarki, yadda za ka ci, yadda za ka sha, sun malayu bayyana lahum ahkamar siyasa? Sannan a ce wannan addinin ba zai ma musulmi bayanin yadda ake zaɓen shugaba da yadda ake shugabanta da yadda ake tafiyar da al'umma ba? Hankali ba zai ɗauki wannan ba. Wa masail al-iqtisad, shin hankali zai yadda addinin Musulunci ba zai mana bayani akan yadda tattalin arziki yake ba? Wa tafasila shu'unil nas al-ijtima'iyyati wal usariyya, a ce addinin nan da ya koya maka tsugunu kai kashi ba zai maka bayanin yadda za ka rayu da al'umma ba, ba zai maka bayanin yadda za ka tafiyar da iyalanka a gida ba? Wannan ba zai yiwu ba. To idan addini ya shiga kowane fage, minal ma'alumi anna mansibar ra'isi aw al-khalifa huwa a'la wa ajallu mansibin fi dawlati al-islamiyya. Dole ne mu sani mataki na matsayin shugaban ƙasa ko khalifa a cikin musulmi shi yafi komi daraja, yafi komi ɗaukaka, yafi komi matsayi a daular Islama. Don haka ashe dole Musulunci ya yi bayani, ya fi ɗabiri hajjelarsa, ba abin da ya bari akan wannan, sai dai in ba a son gaskiya, man da kuma bai son gaskiya zai koma bauta masan zuciyarsa ne. Allah ka kare mu. Liza kana hatman alal muslimin, don haka ya zama dole duk inda musulmi yake, ba zaɓi ba ne, ba ra'ayi ba ne, ba ɗan gidanmu ba ne, ba ɗan garinmu ba ne, dole ne akan kowane musulmi an yi daƙiƙo wa yum'inu fi man yatawalla hadha al-mansib al-khatir. Su tsaya tsaf, su yi tunani, su yi hangen nesa, kuma su tashe, su rege, su rairaye, su tankaɗe, su san wane ne zai zaɓa a zaɓa ya hau wannan kujera mai haɗari. Wajibin musulmi ne. Duk wanda bai wannan tunani ba to ya faɗo, kuma wallahi Allah zai tambaye shi. Fa yakhtaruna aslahan nasi litawalli hadha mansib. Dole ne musulmi ya sa a zuciyarsa bayanan da za mu yi na shugaba, in kaga wanda ya cika, wanda shi ya fi salaha, dole ne ka zaɓe shi. In ka kauce masa ka saba ma Allah jalla jalaluhu, makomaka ba za ta yi kyau ba. Wa illa kanu muqassirin, an takaita, an tauye, an saba, an ci mutuncin addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man walla min amrin muslimina shay'a fa walla rajula wa huwa yajidu man huwa aslahu lil muslimina min faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin. Wanda duk Aka ba shi dama cikin al'amarin musulmi, ya zaɓi wani a matsayin ya zan shugaba bayan ya ga wanda ya fi shi cancantan ya zama shugaba a cikin musulmi, to ya sani in ya zaɓi wani ba shi ba, ya ha'inci Allah jalla jalaluhu, ya ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ha'inci muminai gaba ɗaya, ya zama munafiki. Duk da wannan ruwaya tana da rauni, Hakim ya ruwaito shi cikin Al-Mustadrak, juz'i na 4, shafi na 92 zuwa da 3. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, fal muslimuna jami'an mas'ulun an tauliyati aslahin nas. Babu wani musulmi face Allah zai tambaye shi, shin ya zaɓi shugaban da ya dace ko bai zaɓa ba? Wa aqwahum ala tahammuli ab'a hadhihi al-amana. Shin ya zaɓi shugaban da ke da ƙarfin zuciya, yake da ƙarfin imani, yake da lafiya da ƙarfin jiki, wanda zai tsayu akan wannan nauyi da amana da za a aza mashi? Duna ayyata hawinin aw taqsir. Shugaban da ba zai riƙon sakainan kashi da al'umma ko ya taƙaitu wajen sauke wajibinsa ba. Ka dubi wannan kafin ka zaɓi duk wanda za ka zaɓa a duk wani mataki. Wa illa, ‘yan uwa musulmi masu albarka, in ba ku yi haka ba, wa ƙa'u ta hata ta'ilatil iqabi wal wa'idil mazkur. Tabbas musulmin duk da bai wannan ba, ya faɗa kwazan zaman azaba da alkawalin narko na fitinar Allah, domin ha'intan Allah ba ƙaramar al'amari ba ne, ha'intan manzan Allah babban sha'ani ne. Wa madarus salahiyyati alal quwwati wal amana. Sannan ya ɗan uwa mai albarka, ka kan san cewa cancantan da ake so maduba, shin wanda za ka zaɓa ya san abin da yake yi? Shin wanda za ka zaɓa yana da ƙarfi da lafiyan da zai aikin? Shin wanda za ka zaɓa kuma yana da ƙarfin zuciyar da wani abu ba zai hana shi abin da aka wajabta masa ba? Sannan yana da amanar da zai tsare, ya tsare wannan aikin, ya tsare haƙoƙan al'umma, ya tsare abin da ya wajaba a kansa? Shi yasa ka ji Alƙur'ani cikin ƙissan Annabi Musa, qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Annabi Musa a gaban mutumin nan salihi da Alƙur'ani ya mana bayani, lokacin da ya taimaki ‘ya'yansa ‘yan mata guda biyu, ya sa a kira shi, ya ba shi labarinsa da abin da ya rabo da shi Misra. Daga nan sai ɗaya daga cikin ‘yan matan nan guda biyu ta ce, ya baba, ka ɗauki wannan bawan Allah ma'aikaci, fiyayyen wanda za ka naɗa ya maka aiki shine mai ƙarfin da zai aikin, ya kuma san aikin, kuma mai amanar da zai tsare amana ya aje komi a mahallinsa. Izan, ko da kana da ƙarfi amma ba ka da amana ko baka san makaman aiki ba, baka cancanta ba. Komin amanarka, in ba ka da ƙarfin da za ka yi aikin, ƙarfi na jiki da lafiyan jiki da ƙarfin zuciyan zartar da gaskiya, baka cancanta ba. Wannan aya ce cikin Suratul Qasas ta 26. Alkuwa ɗinnan ala tahammuli a'ba hadhal mansib. Ƙarfin da muke nufi, ƙarfin da za ka iya ɗaukan nauyin matsayin ba dare ba rana, domin miliyoyin al'umma ne Za su zan ƙarƙashinka, nauyi ne mai yawan gaske, ba na rago ba ne, ba na mai bacci ba ne. Sannan wal amanatu allati taj'aluhu yu'addi ila kulli zi haqqin haqqa, ya zan kuma yana da amanar da zai ba duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, ba tare da yaudara ba, ba tare da cutarwa ba, ba tare da zalunci ba, ba tare da cewa wannan na kusa da ni, wancan na nesa da ni. A'a, al'adlu, al'amana, a aje komi a inda ya cancanta a aje shi. Wa ma a'azamu wa ma akhtaru sha'anu hazihi al'amana. Babu amana mafi girma, babu amana mafi hadari fiye da amanan shugabanci. Na'am, wannan haka yake. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma Abazar, sahabi ne adali, Alƙur'ani ya taskiyansu, ya ce ka naɗa ni nima in zan hakimi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imani irin na Abu Zar. Amma Annabi ya ce innaka da'if, kana da rauni. Wa innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Abazar, ka yi haƙuri, shugabanci amana ce. Shugabanci ranar tashin alkiyama za ta zan kunya da nadama ga wanda ya hau shugaban ƙasa ko gwamna ko wani shugaba wanda ƙarƙashinsa akwai al'umma. Illa man akhazaha bi haqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai wanda ya riƙe shugabanci, ya kiyaye haƙƙin shugabanci, ya ba da haƙƙoƙin shugabanci ga waɗanda yake shugabanta, shi kam ya tsira. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi a hadisi mai lamba ta 1825. Jama'an musulmi, wala shakka anna diya'a hadhihi al-amana min ahammi alamati sa'a. Tabbas duk lokacin da aka ce an tozarta amana ta shugabanci, sawa'an wanda za su zaɓa suka zaɓa a kan kuɗi, ko an alkawalin muƙami, ko ɗan gidanmu ne bai cancanta ba, ko ɗan garinmu ne bai cancanta ba, ko ɗan jiharmu ne bai cancanta ba, tabbas in al'umma ta fada cikin wannan sarƙaƙiya ta tozarta amana, to yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Don haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa liman sa'alahu ani sa'a, ga wanda ya tambaye shi yaushe tashin alkiyama za ta kasance, ya ce idza dhiy'atil amana fantazir sa'a. Qila ya Rasulallah ma ida'atuha? Qala idza wusida al-amru ila ghairi ahli fantazir sa'a. Yaushe za a tashi kiyama ya Rasulallah? ‘Yan uwa masu albarka, ku saurara, ku saurara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhiy'atil amana fantazir sa'a. Sanda duk kaga an tozartar da amana, to ku saurari tashin alkiyama. Sahabbai radwanullahi ta'ala alaihim suka ce yaya za a tozartar da amana ya Rasulallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wusida al'amr, in aka ba da shugabanci ila gairi ahali, ga wanda bai cancanta ba, fantazar sa'a, ku saurari tashin alkiyama. Shugaba baya bacci sai talakawa sun bacci. Shugaba bai ci ya ƙoshi sai talakawa sun ƙoshi. Idan ka ga wannan amana ta tozarta, ka saurari tashin alkiyama, saurari tashin alkiyama. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi cikin sahihinsa lamba ta 59. Min ajli hadha tawassa'a fuqaha'ul muslimin Fi bahasi shurutil khilafa. Saboda wannan dalili manya-manyan malamai magabata khalafan wa salafan suka kutsa suna faɗaɗawa, suna ƙara faɗaɗa bincike game da menene sharuɗan wanda zai shugabanci a musulunci. Me sharuɗa, menene qualities na shugabanci a mahanga na addinin musulunci. Wata fannanu fi shurutul wajib, sannan suka yalwata wajen bayanin sharuɗa wanda yake in ba shi ba shugaba ba ne. In ma kun zaɓe shi kun ha'inci Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Alwajib tawaffuruha fi man yali amran min umuril muslimina biwajhin am. Menene sharuɗan ga duk wanda zai shugabanci al'amarin musulmi ta kowane fuska? Hatta la yatasallaqu wa ya'taliha man laysa laha bi ahlin, domin kan wani mugu ya saɗaɗo ya haye kujeran shugabanci ba shi da cancantan yin hakan. Musulunci wayayyen addini ne, ya yi bayani dalla-dalla. Fayakunu dararahu alal muslimina, ya zan kullum musulmi ana cutar da ku, ana cutanku, ana zaluntanku, ana kwamama maku, ana hana ku sake da sakewa, musamman a abin da ya shafi addininku. Waɗannan sharuɗa ga su kamar haka. Awalan al-islam. A mahanga na addinin musulunci dole ne shugaba ya zama musulmi, in dai musulmi zai shugabanta. Walaysa min al-islami tahkima kafirin wala muslimin man litawagiti aslama. Ba musulunci ba ne ka zaɓi anne, kuma duk wanda ya miƙa wuya ga anne ba musulmin arziki ba ne. Don haka sharaɗi na farko al-islam. Wa qad ajma'a al-muslimuna ala adami jawazi tawalli al-kafir umur al-muslimin. Duk duniyar musulunci jiya da yau an ittifaki baya halasta musulmi su zaɓi wanda ba musulmi ba, baya halasta su naɗa wanda ba musulmi ba. Wal adillatu ala ishtiratil islam kathiran fil kitabi was sunna wa aqwali sahaba wa salaful umma. Dalilai sun fi shurin masaki akan wannan a littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zantuttuka na sahabbai da salafus salih. Alqur'ani na cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah da'a subhanahu wa ta'ala, ku yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biyayya. Shugabannin da suke daga cikin ku musulmi, ku su ma ku yi masu biyayya. Wa ulil amri minkum la min ghayrikum. Ulil amri minkum musulmi. Saboda haka wannan aya ta 61 suratin Nisa tana nuna mana baya halasta ka naɗa kafiri ya zan musulminka. Bal inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi ta'atil umara'i wal a'imma. Annabi in kana duban hadisai tuli mabambanta ya yi umarni ga jama'an musulmi su yi da'a ga shugabanni. Wa naha anil khuruji alaihim, ya hana kuma a yi masu tawaye. To idan ba musulmi ba ne za a ce kai masa da'a, za a ce kai masa biyayya? Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da bawa ba habashe ne mai hujin kunni musulmi, domin shi ke umarni da alkhairi, ya hani barin sharri, ya aza ka akan taqwa. Waninsa ko rushe maka addinin zai yi. In yaskafukum yakunu lakum a'da. Duk sanda suka samu iko a kanku za ku zan abokan gabansu lamba na ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisansa ya hana a fito na fito ga shugabanni naku musulmi kenan, Ma daman ba su bayyana kafirci balo-balo ba. Kaji ko? Ma daman ba su bayyana kafirci balo-balo ba, kai kuma sai ka ce kafirin kake so, sai mai fitsari a tsaye ko? Wannan fitina ce, ya wajaba mu sani. Saniyan al'aqlu, dole shugaba ya zan yana da cikakken hankali da zurfin tunani da hangen nesa da jujuya abubuwa, ya ƙallabal umura, ya gane baki da fari da duk wani kutun gwilan da za a shirya ma al'umma ya kauce, sawa'an daga cikin gida ne ko daga wajen ƙasa. Kada ya zama kawai remote, sai inda aka kaɗa shi, sai inda aka juya shi, ƙwaƙwalwan tana nan amma aikin na can. Wanda mafi yawa shugabanninmu na Afirka abin da ke aukuwa kenan. To dole ku zaɓi mai hankali, mai hangen nesa. Falatun aqidul wilayatu liman faqada aqlahu. Ba a ba da shugabanci ga wawa ko mahaukaci ko sahuhu ko sauna wanda ba shi da cikakken hankali da zurfin tunani da hangen nesa. Don wani za ka same shi a babban riga lafiya lau, mahaukaci da ado. Ka kula, ka kula. La'anna faqidal aqli gaira mukallafin, wanda bai da hankali sahuhu, shi a kashin kansa ba a wajabta masa wasu abubuwa ba. Fa kaifa yukallafu bi wilayatin ala ghairihi? Idan sahuhu wajibi bai hau kansa ba, to ya za a wajabta masa kuma kula da haƙoƙin wasu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a aya mai lamba ta 5 suratin Nisa yake cewa wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kada ku bai wawaye dukiyanku. Mutum ne sahuhu, in ya sha waƙa sai ya ce ya ba da mota, ya ba da gida, ya ba da miliyan kaza, sannan ka bashi shugaba sahuhu. A lokacin da wani talakan shi na kwana 3 bai girki ba a gida, mahajur fi malihi, sai kuma ku danka masa dukiyan hukuma. Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum, dukiyarsu ma sai aka ce ku masu hankali naku ne, kar ku ba su dukiyanku. In sahuhu wanda zai kyautan gida dan an yabe shi, ya kyautan mota dan an yabe shi, ya ba da miliyan kaza dan an yabe shi, wannan wawa ne sahuhu, bai san darajar dukiyarsa ba. Sai aka ce waliyansa su ƙwace dukiyar tasu ce, sai dai kawai abin da za a kula da su, warzuquhum fiha waksuhum, ku ba su ci da sha da sutura a cikin dukiyar, ku riƙe sai sun yi hankali. To wanda aka ce a riƙe dukiyarsa, sai aka ce an ba shi baitul malin jama'a, an ba shi taska mabudin bankin dukiyar ƙasa. A sai inda ka gani, sai abin da ka gani, an ba sahuhu haƙƙin al'umma. Warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kuma in sun zo suna magana akan dukiyar nan nasu da aka ce in ba sun samu washewan ƙwaƙwalwa ba ta ku ce ku riƙe kanku ba su har sai sun hankali, ku gaya masu kalmomi masu kyau, ba hantara ba komi, ka yi haƙuri za a baka, me kake so yanzu? Ce ina son kaza ne, sai a dubi kazan nan lazimi ne mai amfani ne, sai a yi mashi har sai ya yi hankali. To wanda bai da hankali an ce dukiyarsa ma a riƙe, sai ka ɗauki baitul malin ƙasa ka danka a hannun shi. In ya nishaɗi zai ce ya baka miliyan 1, kai ma na baka miliyan 5, kai ma na a gidan ina ya samu?
Kuɗin talakawa. To kun ba wawa mulki wanda bai san abin da yake yi ba. Sharaɗi na uku, azzukura. Shugaban ƙasa dole ko gwamna ya zama namiji ne ba mace ba. Namiji. Ce ina shugaban ƙasa, a ce ai ta je hutun haihuwa, tana maternity. Ina shugaban ƙasa? Gashi ana yanzu ma ana maganan ƙarin watannin hutun haihuwa, sai ku zama ba ku da shugaban ƙasa. Ka gani? Ina shugaban ƙasa, jini ya ɓalle mata, aiki ya kwana. Don shi jinin al'ada yana iya zuwa ba a kan adadi da lokaci da zamani ba. Tana iya zuwa ofis jini ya ɓarke ya shiga zuba. Ce wallahi shugaba fa ta wuce tana ɗiga. Shi yasa ajma'al ulama ala adami jawazi tawallil mar'ati mansibal khilafa. Malamai duka sun ittifaki bai halasta mace a sa ta shugaban ƙasa. Wa zalika li hadisin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, balagahu annal fursa qad wallaw ibnahu ibnata Kisra. Labari ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fursawa sun naɗa 'yar sarkin Kisra a mulki. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yufliha qaum wallau amrahum ra'atan. Babu al'umman da za ta yi nasara ta ci gaba ma daman sun mai da shugabansu mace. Yawwa, ba na ƙasa ba ce ga ya mace, wallahi daraja ce, sharafi ne. Akwai aikin da in ba ke ba ba mai iya yi. Duk mazan nan ba ma iyawa sai ke. Halittanki kanshi an yi ki don aikinki ne. Halittan namiji an yi shi don aikin shi ne. Kuma wallahi komin ƙwazon mace ta ce sai ta yi takara da namiji, ƙarke ta zama jemage, ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. In ta je cikin dabbobi a kore ta, a tsuntsaye ma a kore ta. Ta rasa shahasiyarta ta ya mace, kuma ba ta iya zama namiji. Wallahi ƙarya ne, yaudara ce. ‘Yan gabadai gabadai ne a kai ki a baro. Na ji wani fira da aka yi yau a Voice of America akan matan da suke cewa sai an ba su 35%. Ya ce to ai ko a nan sun nuna rauninsu. Wai 35 ɗin nan fa suna nufin a ware musu ne kawai, sai dai a ba su. To tun da yake abin ma na tsiya ne, na kaficin ne, ku shiga mana ku yi gwagwarmaya ku nema. Mene na cewa a ware maku kujeru dole sai an baku? Wa aka ware ma? Kila an fahimta. Mukamai a ware mana kaza, kujeru a ware mana kaza, kaza a ware mana kaza, shigo mana. Wata ta ce wai akwai abin da ake yi na cin mutuncin mata, sai a kira su a ce 12 su zo, ana son ganin su. To ni koko da ba ɗan siyasa ba ne, na san 'yan siyasa sukan kwana suna taro. Ashe ƙarya kike yi, cikin su bauta take faɗin haka. Kuma suna wai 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 gwagwarmayan sai an ware musu, sai sun maza sun danne su. To kan namiji ya danne ki, danna namiji ke. Ko ba haka ba ne? Wato abin da ban mamaki, shi shedan da yahudanci idan ya zo sai ya mai da mai daraja, ya kwashe darajar nasa kakab ya zubar. A gaya mun namijin da ya isa ba wata mace a bayansa. Ya fi ki haza sharafan, wannan ya ishe ki daraja.
Duk yanda ya kai da zazzara idansa da muzza gashin bakin shi wai shi janar ne, sai ya nemo mace. Duk yadda mai sarauta ya kai da ƙin magana da ƙin motsi, sai ya nemi mace tare da shi. Duk yadda ƙasan gumin hanshaƙin malami ya kai da malantansa, sai ya jawo mace tare da shi. Duk yanda wani mutum ya kai da kuɗin shi da dukiyarsa, sai ya jawo mace tare da shi. Me kike nema? Allah ya ɗaukaka ki, Allah ya mutunta ki. Ki ce sai kin yi gwagwarmaya, sai mu, sai mu, sai mu, aba. Baki kama da wannan ba. Afa mai yuna sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Dan haka alan nisa su ne masu tsayuwa akan al'amari da sha'ani na mata, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, saboda Allah ya fifita sashin su akan sashi a wasu abubuwa. Mu ba mu ji kuna rigiman cewa tunda kuna son maza, maza na son ku, kuma za ku rinƙa biyan sadaki ba. Ba mu ji kuna cewa za ku rinƙa gina gida da ɗaki domin ku auri maza ba. Ko? Da Allah ku soma, saboda a equality ɗin. Da Allah ku soma, ‘yan gaba dai gaba dai. Allah ka shiryar da bayi. To haka Alƙur'ani ya nuna mana cikin Suratul Ahzab, aya mai lamba ta 33. A sharaɗi na huɗu, al'adala. Dole shugaba ya zama adali. Wa qad ja'ala Allahu al'adalata shartan fi asgharil wilayati ka hidanati sagir. Musulunci ya sanya adalci sharaɗi ne a duk abin da za ka yi wa shugabanci. Hatta ɗan da za a raina ba a ba azzalimi ko azzalima, sai wanda ke adalci gare shi. Izan wannan ya zama sharaɗi, fa kaifa la takuni shartan fi a'zamil wilayati alal itlaq? Yaya kuma adalci ba zai zama sharaɗi ga shugabancin ƙasa ko jagorancin al'umma ba? Naqid na adala shine alfisq, fasikanci. Don haka ba a zaɓen fasiki in aka tabbatar fasiki ne. Fasiki ne zai ci dukiyan al'umma, fasiki ne zai mazinaci ne, ya tabbata mashahurin ha'ini ne, ya tabbata kaza kaza, sai a yi watsi da shi a samo salihi. Don wani in ya nishaɗi sai ya ba mace miliyan 10 a kuɗin hukuma, ya sai mata motar miliyan 20 a kuɗin hukuma, ya gina mata gida na miliyan 50 a kuɗin hukuma. Ya mance hukuncin Allah, ga wani talaka bai sami naira 100 da zai sha kamu ba, kuma ku dukiyan nashi ne, yana da haƙƙi a ciki, amma ya ba fankarsa wannan kuɗin, ya kashe mata wannan kuɗin, ya yi mata wannan al'amari saboda fasikanci da rashin adalci. Fa kaifa yatasawwaru an yatawalla fasiqun wilayata amrul muslimin fa yuqimu shar'a Allah wa yujahidu fi sabilillah? Kaga ba zai yiwu ba, ba za ta sabu ba a sami fasiki a ce shine shugaban al'umman musulmi, sai adali wanda zai tafiyar da abubuwa, ya aza komi a mahallinsa, ya kiyaye al'amura kamar yadda ya dace. Na biyar, al'ilm. Dole ne shugaba ya zan yana da ilimi, ilimi iri biyu. Ya zan yana da ilimin addini, kan kusa jahili sai ya rusa addini da sunan shi musulmi ne, sai ya cutar da musulmi a ce kuma ai musulmi ne. Ku samu mai ilimin addini, sannan mai ilimin yadda tafiyar da mulki yake. Dole ya haɗa waɗannan biyu. Ku duba, ku tace, ku gano irin waɗannan bayi su ne za su zama mana shugaba. Don haka a kowane abu ana sharɗanta ilimi.
To ina kuma fayan bagi ala kulli walin an ya'lama yaqinan ma yajibu alaihi liyaquma bi a'ba'i mansibihi ala akmali wajhin. Dole kowane shugaba ya sani, ba wai lalibe ba, sani na hakika, menene nauyin da ya hau kansa, menene wajibinsa, menene yau in ya mutu Allah zai tambaye shi akan nauyin al'umma da shugabancin da Allah ya aza masa, don ya kiyaye ya sauke nauyin nan ta fuska mafi kyau da kamala. Allah ta'ala ya ba da kissan Annabi Yusuf lokacin da ya fito kurkuku, ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Aka ce za a ba shi mukami, ya ce ku ba ni ministan tattalin arzikin ƙasa, duk wani abin da ya shafi arzikin ƙasa ya zan ƙarƙashina. Me yasa? Sai ce inni hafizun, zan kiyaye amana, alimun, ina da ilimin da zan yi aikin. Don haka wanda bai da ilimin addini soko ne, ba inda za a da shi ba zai tsinana komi na arziki ba. Wanda bai da ilimin aikin da zai yi shi ma soko ne, ana son ya gaba sai ya yamma. Yanzu ku duba jama'an musulmi, wai ana maganan ƙidayen al'umma ne, to wanda suke yunwa za a ƙidaya ko wanda suke mutuwa da yunwa? Triliyon nawa za a kashe wajen ƙidayen al'umma? A saki kuɗi ga talakawa su ci abinci, su bauta ma Allah, su yi shugabanni du'a'i. Ka zo kana ƙirga ni, na kwana ban ci ba, na yi ni ban ci ba, na yi dare ban ci ba, ka zo ka ce ‘ya'yanka nawa? Kila in kai wasa wani sai ya san sama ka. Saboda haka za ka ga abin da yake wajibi. Fiqhul awlawiyat babu. Me za mu soma? Me zai amfani al'umma? Me damuwan al'umma? Wace musiba ta? To dole sai mai ilimi, kuma wanda yake kwana ya tashi ya san abin da al'ummansa ke ciki, ya zan yana da current affairs game da rayuwar al'ummarsa. Yawwa, don haka Annabi Yusuf ya ce ya sani mai kiyayewa ne, zai tsara amana. Na shida, alkafa'atul jismiya. Duk wanda za ku zaɓa shugaba, ku dube shi, zai iya. To in ka zaɓi talalabiya, shi kansa yana ji da kanshi ne, mutu kwakwai rai kwakwai, kuma ka ce shi ne shugabanka, kai ka san ba za a tsinana komai ba, sai dai 'yan fada kawai su ci waina da taushe. Wannan haka yake. Da haka dole a sami alkafa'atul jismiya, wa na'ani biha salamatul a'da'i wal hawas. Duk wata gaba tasa wanda zai za ta taimaka masa ya gudanar da shugabanci ta zan shar lafiya lau, ba dundumi a ganin shi, ba tatata a tafiyan shi, ƙaƙƙarfa lafiyayye wanda zai iya ɗaukan nauyin. Yawwa, a to mutum ne yana fama da cuta misali, sai ka ce ku aza mashi buhun masara ya kai gida. Eh? Ko kuma mutum ne yana tafiya kacakal kacakal, yana sama yana ƙasa, kamar an sa sifirin a kafan, sai ka ce ku aza mashi buhun ƙaura ya kai mana kasuwa. A kaga ka ƙarasa shi, ba inda za a. To ina rantse maku da Allah, shugabancin ƙasa ya fi wannan wahala, ya fi wannan wahala. Don haka dole a samu kafa'a ta jismiya, lafiyayye ne a jin shi, lafiyayye ne a ganinsa, lafiyayye ne a tunaninsa, lafiyayye ne a sawunsa da hannunsa da komi nashi.
Yanda zai tinkari ko ta kwana. Musulunci na la'akari da wannan, domin nauyin al'umma za a aza maka. Nauyin al'umma za a aza maka. Ya zan ka kuɓuta min kulli naqasin yu'siru fi kafa'ati shagilil mansib aw al murashshah. Ya zan kana da cikakken lafiyan gaɓuɓɓa wanda za ka iya hidima ga wannan matsayi da aka naɗa ka ko aka zaɓe ka a kai. La'annahu biduniha, domin ba da wannan ba, ba da tabbatar da wannan ba, la yumkinu tahammulu a aba al-mansib, ba za ka iya ɗaukan nauyin ƙasa ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana cikin kissa na Talut, lokacin da suka ce a naɗa masu shugaba su yi jihadi fi sabilillah. Allah ya ce mun naɗa maku Talut ya zama shugaba. Suka ce ya za a ba shi shugabanci? Ba mai kuɗi ba, bai gaji shugabanci ba, ɗan talakawa, kaza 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 kaza. Ce to Allah ne ya zaɓe shi. Sannan ga wasu sufofi biyu na shugabanci. Wa zadahu bastatan fil rizqi wal jismi. A fil ilmi wal jismi, akwai kuskure a gyara da Allah. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah ya yalwata masa yalwan ilimi kuma ya ba shi ƙarfi. Ana son a ga shugaba in ya tinkaro gaban kama ya faɗi in za ka yi tsiya. Yawwa, in ma za ka yi tsiyar da ka gan shi gabanka ya faɗi ras. Kasancewa wannan ko ƙashi za a goga, ƙashin zaki gare shi, ƙashi ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan munasabar ya ce ma babban sahabi Abu Zar, innaka da'ifun wa innaha amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Abu Zar, kana son shugabanci, ina tausaya maka, ba zan sa ka ka zan shugaba ba saboda kana da rauni. Abu Zar yana da raunin imani ne? Yana da raunin musulunci ne? La, kazar-kazar da ɗaukan nauyi da ƙarfin zuciyan zattarwa. Saboda shugaba dole ba abin da kowa ke so za ka yi ba, sai ka zama ɗauki bisu, sai shugabancinka ya zama shirme da sahuhanci. Saboda in wannan ya kaɗo ka ce gabas, sai ka kama zagwai zagwai zagwai, can yamma za a yi, sai ka kuma juyo jagab zagab zagab. Ba shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita shugabanci ko shi shugabanci ranar tashin alkiyama yakan zama kunya da nadama ga wanda ya yi shi bai kiyaye haƙƙinsa ba. Waɗannan sharuɗa ne na dole na wajibai. Duk shugaban da ya faɗi a ɗayan waɗannan, idan ka zaɓe shi, wallahi ka yi da gangan, kuma Allah sai ya tambaye ka. Don haka muka ce ikhtaru hakiman adilan. In za ka zaɓi wanda za ka zaɓa, ka zaɓi shugaba adali wanda adalarsa ta bayyana bisa ijtihadinka. Imamul Bukhari da Muslim ya sun ruwaito daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli yawma la zilla illa zilluhu, imamun adilun. Mutane bakwai da Allah ke so masa su a inuwa ranar da babu inuwa in ba tasa ba, daga ciki akwai shugaba adali. Shugaba adali wanda kowa ke madalla, kowa ke san barka. To ka yi tunanin wane ne shi a duk wani ɗan takarar da aka tsayar, ka zaɓe shi. Shugaba adali, ai hakimun adilun yasusun nas, Shugaba adali da zai jagoranci al'umma bil adli, da adalci. Mun sha faɗi, in muka dubi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukiyan hukuma ta al'umma ce, kafin dubu ya shiga gidansa sai miliyan ya shiga gidan talaka, sallallahu alaihi wasallam. Haka halifofin da suka biyo bayansa, Saidina Abubakar, Saidina Umar, wanda ya sha alwashin ba zai ci ya ƙoshi ba sai talaka ya ƙoshi. Shi ne amana, shi ne adalcin, shi ne ake son a samu shugaba irin wannan, mumtasilan liqaulillahi ta'ala, wanda zai tabbatar da umarnin Allah ta'ala, wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli. In za ku shugabanci mutane, ku yi hukunci a cikin al'umma, ku yi masu da adalci. Suratul Nisa'i, aya mai lamba ta 58. Wannan shine shugaba. Kafin ɗanka ya ƙoshi, ɗan talaka ya ƙoshi. Kafin ɗanka ya sa sabuwar riga, ɗan talaka ya saka. Kafin ɗanka ya hau mota, ɗan talaka ya hau mota. Shine shugabanci a musulunci. Shine shugabanci a musulunci. Yawwa. In ba a samu haka ba fa, fatashabbahu in lam takunu mislahum. Ku kamanta, ku kamanta. Dan Annabi ya ce dama ƙarshen zamani za ku ga fifiko da bambanci tsakanin shugabanni da ku. To ku kamanta, ku kamanta. Yawwa, in kun ci nama, talaka ya ci awara. A kamantawan kenan ai, ko? To amma in kuka ci nama, talaka bai samu miyan kuka ya sha ba, ai zaluncin ya yi yawa. So irin wannan aka ce ku yi la'akari ku zaɓa. Ihtaru hakiman adila, ku yi ƙoƙarin zaɓen adalin shugaba. Adalin shugaba allazi ya taqidu anna al-hukma taklifa wa laysa tashrifan. Shugaban da ya yi imani shugabancin da yake kai ɗawainiyan al'umma ya kai zai yi, ba wanda zai tinƙaho shi shugaba ne yi maku takama ba. Wa ri'asatu maghnaman wa laysat magnama. Ku zaɓi shugaban da yake da imanin cewa shugabancin da zai maku bashi yake kuke binsa, kuma Allah zai tambaye shi. Ba shugaban da zai mai da kujerarsa ya ganima ne ya hau sai abin da yake so ba. Wa ya'lamu annahu laysa illa khadiman yakhdimu nas. Ku zaɓi shugaban da yake da aƙidar shi fa yaron al'umma ne, mai hidima ga jama'ansa ne. Wa yusahilu lahum umurahum, wanda duk wani abin da zai kawo tsanani ga al'umma zai ƙoƙarin sauƙaƙe masu. Muhsinan ilaihim, wanda kullun tunaninsa ya kyautata ma wanda yake mulki, irin shi za ku zaɓa. Muhafizan ala huquqihim, ku zaɓi shugaban da zai kiyaye haƙoƙin talakawa. Ba wani haƙƙinka da zai kuka, babu haƙƙinka da zai ciwon kai, kana zaune za a kama ka, ba ma sai ka bi ba. Harisan ala ta'azizi karamatihim, ku zaɓi shugaban da wanda kullum kwaɗayinsa ya zai yi ya tsara mutuncin al'ummansa. Sa'iyan fi talbiyati hawa'ijihim, wanda zai gwagwarmaya akan amsa bukatunsu. Yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma min amir Yali amral muslimin summa lam yajhad lahum wa yansah illa lam yadkhul ma'ahumul janna. Babu wani shugaba da zai jibinci al'amarin musulmi bai yi ƙoƙari iya iyawansa ya masu nasiha ba, face gobe kiyama bai shiga aljanna tare da jama'an musulmin ba. Wannan ya ishi duk wani shugaba ya shiga taitayinsa, mai son shugabanci ya shiga taitayinsa, ya kiyaye don ya tashi ya kwana lafiya, ya tashi lafiya. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Ibadallah, ya ku bayin Allah masu albarka, inna siyasata fil Islami, shugabanci ko siyasa a musulunci, taqumu alal wuduhi was saraha. Shugabanci da neman shugabanci a musulunci akan yi tsara gaskiya ne, a bayyana manufa na gaskiya. Abinda duk ka san ba za ka yi ma al'umma ba, kada ka kuskura ka ce za ka yi masu. Wannan shine ƙa'ida a musulunci. Fal ahdafu wadiha, dole manufan ya zan bayyananne. Wal awamiru wadiha, duk wani al'amari ko menene a fito da shi sarari. Wal wasa'il wadiha, hanyoyin da za a cimma manufa su ma a fito da su bayyane, ba rufa-rufa. Wal masaru wadih, tahiyan kuma kada a yi ƙulumbutuwa, a fito da ita a bayyana ta ga al'umman da ake wa shugabanci, su san wani tafiya ake yi, wani zango ake, wani zango za a tashi, ina kuma za a dire. Shugabanci a musulunci kenan. Fala wujuda lil kazibi wat tadlis. Shugabanci a musulunci bai san ƙarya ba, kan shugaba ya ƙarya don yana so a zaɓe shi, ko in an zaɓe shi, ko wani abu mai kama da haka. Kuma kada ya yaudara, wallaf dauran, kada ya ƙudundune ko ya yi kwana. Duk ba wannan a musulunci. Lil wusuli ila ahadafin ghair mashru'a, kada ya kuskura yayi wannan dan ya isa zuwa ga wani manufa nashi wanda Allah bai yadda ba. Wato shi shugaba a musulunci sak ne a dukkan al'amuransa, ba ƙarya, ba khiyana, ba ha'inci, ba ƙumbuya-ƙumbuya, ba yaudara, ba kuma harshen damo, yakan zo da kaifi ɗaya ne. Shi yasa cikin waɗanda Allah ke tsine ma gobe kiyama, kuma Allah bai duban su da rahama, bai zance da su na rahama, akwai malikun kazzab, maƙaryacin shugaba. Ya jefa kanshi cikin bala'i, ya jefa kansa cikin fitina, ya jefa kansa cikin musiba. Don haka 'yan takara ku kula, shugabanninmu ku kiyaye. Allah ya maku taimakon karewa. Ikhtaru hakiman adilan, ku zaɓi shugaba adali. La ya'taqidu fi shahsiyatihi al-isma, wanda ya ba shugaban da yake ganin komi yayi shine daidai ba. La, lasta ma'asuman, baka da isma. Kar ku zaɓi shugaban da yake ganin abin da duk yayi kawai shine daidai. Wala yajuz wala yujawwizu fi'la kulli ma yurid. Kada ku zaɓi shugaban da duk abin da yake so kawai sai ya halasta shi. Wa innama tuqawwimuhu al-umma, ku zaɓi shugaban da in zai karkace jama'ansa za su miƙar da shi ya miƙe, in ya lankwaye su ta da shi ya miƙe. Wata akhuzu ala yadayhi, ku zaɓi shugaban da in zai faɗa hallaka kuka miƙa hannu zai miƙo ku kamo Ku fito da shi daga hallakan nan, ba wanda zai ce talakawawa ne ku ƙyale su, ba su san abin da suke yi ba. Wa ta'amuruhu bil ma'ruf wa tanhahu anil munkar. Ku zaɓi shugaban da idan zai yi abu ba nagari ba ku hana shi, idan wani abu nagari bai yi ba za ku ce ya yi kuma ya zo ya yin. Wato atiruhu alal haqqi atra, ku zaɓi shugaban da za ku tilasta masa ya tsaya akan gaskiya, ba wanda zai wawutar da ku in kun zaɓe shi ba. Wa tuti'uhu ta'atan muqayyada bi'adamil ma'asiya, ku zaɓi shugaban da za ku yi masa ɗa'a iya biyayya, amma ɗa'an nan ya zan yana da limit, banda inda ya ce a saba ma Allah, ba wanda ko saban Allah ne in ya ce a ya ce dole sai an yi ba. Abu Qubail, Allah ya ji kansa, yana cewa khatabana Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhu fi yawmi jumu'a. Wata rana Muawiya yayi mana hutuba, Allah ya ƙara masa yadda, ranar Juma'a ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayati qaumun yatakallamuna fala yuraddu alaihim yataqahamuna fi an-nari taqahumul qirada. Wani lokaci na nan zuwa za a samu wasu shugabanni su rinka taɓar gaza, suna faɗin abin da suka ga dama, ba wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ga daidai. Fala yuraddu alaihim. Ya ce annabi ya ce mana za su rinka kutsa kansu cikin wuta kamar yadda birai ke tura kansu cikin wuta. Kafin nan akwai kisan da ya faɗi wannan hadisin, wani abu ya zo ya yi aka yi shiru, ya sake yi aka yi shiru, a huɗu ba ta uku sai ya wannan maganan, ce gwada ku na yi, kuna nufin an soma zuwa zamanin ne? Annabi ya ce za a zo zamanin da shugaba zai faɗi shari ko ya aikata shari ko ya yi abin da ba daidai ba, ba wanda ya isa ya ce gyara, ba wanda ya isa ya ce gyara. Suna tura kansu wuta yanda birai ke shiga, haka za su shiga. Imamu Tabarani ya rawaito, Imamu Albani ya hassana shi cikin silsilatin sahiha. Fal Hakim aw al amir fi siyasati shar'iyya, duk wanda aka ce shugaba ne a siyasa na addinin musulunci, wanda shine madubinka a matsayinka kai musulmi, innama huwa fil haqiqati ajirun inda nasi. Madubin musulunci yana kallonsa a wajen ɗan ƙwadagon al'umma ne. An san ɗan ƙwadago? To haka musulunci ya ɗauki shugaba ɗan ƙwadagon jama'a. Kamar yadda Abu Muslim Al-Khawlani rahimahullahu yake cewa, inda ma dakhala ala ahadil wulat, ya shiga wajen ɗaya daga cikin shugabannin musulunci. Faƙala lahu assalamu alaika ayyuhal ajir. Ya ce assalamu alaika ya ɗan ƙwadagonmu. Kaji malamai magada annabawa. Wani sai ya je maye ma shugaban sujjada, kuma wai shi malami. Ko ya je sun kuyar da kai bai iya haɗa ido da shi. Ce assalamu alaika ayyuhal ajir, assalamu alaika ɗan ƙwadagonmu. Faƙalan nasu, sai ‘yan fada suka ce al'amir ya Aba Muslim, amir dai Aba Muslim, canza canza. Sun maƙala assalamu alaika ayyuhal ajir, ɗan ƙwadagonmu, assalamu alaika ɗan ƙwadagonmu. Faƙalan nasu al'amir, za su cinye shi ɗanye, shugaba dai, shugaba dai. Faƙalar wali, sai shi shugaban ya ce awul amir, ko ɗan ƙwadago ko sarki ko shugaba, Da'u Aba Muslim huwa a'lamu bima yaqulu. Sai ce ku kyala malam Aba Muslim al-Khawlani, ya fi ku sanin me yake faɗi. In ji shi shugaban. Ku kyala malam, ya fi ku sanin me yake faɗi. Faƙala lahu Abu Muslim al-Khawlani rahimahullah. Sai malam ya ce, innama mathaluka masal rajulin ista'ajara ajiran fa wallahu mashiyatahu. Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe. Ai in kana son ka gane kai wane ne, kamar mutum ne yana da dabbobi, sai ya samo ɗan ƙwadago makiyayi, ya ce kai min kiwon dabbobin nan. Waja'ala lahu al-ajra ala an yuhsina ra'iyya. Ya ce ga abin da zan biya ka matukan ka kyautata kiwon dabbobina. Wa yuwaffiru jazaraha wa albanaha, ya ci da ita ta yi bulbul, kuma a ga hantsan nan nonon nan kaman janka-janka, kowane nono ɗima-ɗima. Fa in huwa ahsana ra'iyataha wa waffara jazazaha wa albanaha, in ya kyautata kiwon, ya sa ta ta yi mulmul, ta yi ƙiba, nonon nan hantsan nan ya ciccika, hatta talhaqal sagira wa tasmanul ajfa, a'tahu ajrahu wa zada min qibalihi ziyada. Idan ya kyautata kiwon dabbobin nan, aka waye gari ƙarama ta zama babba, ta ƙiba, busasshiya mai rama ta yi mai, sai ya biya shi ladansa cikakke har ya ƙara masa da kyautatawa. To kai ne kenan talakawanka su ne abin kiwonka, kuma Allah ya baka kiwonsu ne. Idan ka zo ka sami wani da ƙiba a mulkinka ya rame, ka bani a wajen Allah. Idan ka sami wani ƙosashe ya koma yunwa, ka bani a wajen Allah. Idan ka sami wani wato mai lafiya amma har cuta ta gama da shi, ka bani a wajen Allah. Shine wa illam yuhsin ra'iyataha, idan baka kula da kiwon da na baka ba, wa ada'aha, ka tozarta abin da aka baka kiwo, hatta ta halikal ajfa, wanda ka same shi ramamme ya ƙarisa ya bingire ya mutu saboda tsanani. Wata ajafu samina, wanda ka samu da ƙiba ya rame ya koɗe. Walam yuwaffi jazaraha wa albanaha, baka bata abin da ta ci ta ƙoshi, nono hantsa ya cika ba, gadiba alaihi sahibul ajri, wanda ya sa ka aikin nan kana masa ƙwadago sai ya fushi da kai. Wane ne ya sa aikin? Allahu jalla jalaluhu. Allahu jalla jalaluhu. Fa'aqabahu wa lam yu'tihi al-ajra, maimakon lada sai ai maka azaba, ba za a baka komai ba sai dai ka tandana azaba. Wannan shine shugabanci a musulunci. A kowane irin shugabanci sai an kiyaye. Ibadallah, ya bayin Allah masu albarka, sa'iman nasu min alfasadi wal abathi, tura ta kai bango, al'umma sun kai wani matsayi, ɓarna ta yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa, wasa da dukiyan al'umma ya yi yawa. Sai ji an kama mutum ya kwashi biliyan kaza, biliyan ba miliyan ba, biliyan kaza. Kuma ƙiri-ƙiri sai a fito ana ba mutane hancin kuɗi, kuɗi ba ɗan kaɗan ba.
An koma ma wai ana raha da abin. O mai shayi, an ce zuba mun shayi. Ko? Ya ce mene? Eh? Haɗin delegate ko haɗin ASUU? Ko na accountant general? Ba kai baka ji ba abin da jama'a ke yi? Da an ce a zuba ti sai a ce haɗin mene? Haɗin ASUU ko haɗin delegate ko na ci accountant? Haɗin delegate shine a baka Lipton, ruwan Lipton tsi kamar fitsarin doki. Amma kana son a fasa kwai da Indomie da a sa maka madara kwata ko rabin gwangwan ko menene, a yanka biredi a sa maka. Jama'a musulmi, ku dubi wannan yanayi da muka sami kanmu. Ɓarna ta yi yawa. Ɓarna ta yi yawa. Wa nahabi sarawati, da kwashe dukiyar ƙasa. Nahabu sarawat, arzikin ƙasa ana tatse ta. Na tatse ta. Mutum ne za ku yi ta gwagwarmaya da shi, talaka tibis, amma yana shiga hukuma, shikenan sai ce talauci har jikoki sun tsallake. Kun gani? Allahu akbar. Wantihakul huquq, da keta alfarman haƙoƙin al'umma. Ga haƙƙinka kana gani, wani haƙƙin shi ba da za a ba shi haƙƙin shi da yake bi, billahi lazi sai ya yi ma Allah sajadatu shukuri. Kuma ba komi ne ba a wajensu wannan abin. Kuma haƙƙin shi ne, gumin shi ne, amma an hana. Wa mumarasati siyasati zalimatil muhina, da yin siyasa azzalima mai tozartar da talaka, ba shi da kima. Allazi tahawazat ala sarawat, wanda ta kwashe albarkatun ƙasa. Wa haramat ahlaha min huquqihim, kuma ta hana 'yan ƙasa haƙƙinsu. To kar ku zaɓi irin waɗannan shugabanni, ku sa ido. Wal amru bi yadillahi thumma bi aydikum. Al'amura na hannun Allah ne, hakikatan shine imanin, sannan yana hannunku. Yawwa, ka zan mutum azzalimi ne, ka je ka zaɓe shi, ai ganganci kai, baka bi abin da Allah ya ce ba. Ka san mutum adali ne, ka ƙi zaɓen shi, ganganci kai, baka bi abin da Allah ya ce ba. Kila an ɗan ka maka ɗan tiyan shinkafa, mata an ba su biba da 200, da har da ashana su ƙona gidansu. A to ba gidansu za su ƙona ba, me za su ƙona? Saboda Allah, kamar rasa wai ina hankalinmu yake, ina tunaninmu yake. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. Gafa wasu mutane suna sarrafa dukiya ta Allah ba ta inda ta cancanta ba, wuta na jiran su gobe kiyama. Shikenan, Imam al-Bukhari ya rawaito. Al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa, yana cewa wa ma'ana ya tahawwaduna fi malillahi bighairi haqqin ay yatasarrafuna fi malil muslimina bil batil. Suna facaka da dukiyar musulmi ta hanyoyin barna da annashuwansu da nishadi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.